Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yafewa wasu mutane, ciki har da manyan 'yan siyasa da 'yan gwagwarmaya, kan aikata laifuka da suka yi a baya. Masana shari'a sun ce tsohon ɗan majalisar tarayya Honorable Faruk Lawan, duk da yafiyar da shugaban ƙasa ya masa, ba zai iya tsayawa takara ko ba shi mukamin gwamnati ba bisa tanadin doka.
Har gobe ka kira shi Honorable Faruk Lawan cewa tsohon mai laifi ko tsohon wanda aka kama shi da almundahana ko karɓar cin hanci, to bai sai kaga ko ce maka ai shugaban ƙasa ya fiye min ba. Tunda magana yake yi na karɓan goro, to kaga ni a na fahimtar gaskiya ba zai iya tsayawa ta karan komai ba sai ya shekara 10.
Fatan mu shine jaraba da muka shiga, Allah ya sa ta zama kafara a gare mu. To wancan abin duk da ake kallon mu da shi ko kuma ake ganin ya faru gare mu, to an fa wuce wajen.
'Yan siyasar jihar Jigawa sun koka kan yadda gashin kuma da gwamna Ɗan Moɗi ke yi musu ta sanya su ƙaura zuwa jihohi makwabta don gudun yin mutuwar kasko.
Talakawan jihar Jigawa sun shiga wani yanayi, ba ci ba sha, ga talauci. Jigawa ta yi cik. Wannan gwamnan ya kasa tuƙin nan, tuƙin ganganci yake. Yaya mutane ba za su gudun hijira ba?
Muna tafa da al'amuran siyasar jihar Kano.
Mai girma gwamna, gaskiya kana buƙatar kwarawan asali. Lieutenant ɗinka kuratai ne a siyasa, ba su kwarance ba. Kai ga ka kumanda ne na yaƙi, dukiyar jihar Kano ka kare ta, baka yadda kowa ici ba, kuma kai baka yadda kai sama da faɗi ba. Amma na kusa da kai mafi yawan su kuratai ne, yaƙin siyasa ba shina ba.
Na ɗauka 'yan bani na iya da 'yan kukuma da 'yan baranda su ne za su zo su kare wannan gwamnatin bisa zarge-zargen da ake mata da an karar da ita ta yi taka tsantsan wajen yin approval, amma approval in nan baya isa ga mutane ko kuma sai an samu wakaciwa tashi.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da yafe wasu daga cikin 'yan Najeriya da aka tsare ko aka yanke wa hukunci bisa laifuka daban-daban, ciki har da wasu da suka rigaye mu gidan gaskiya. Wannan mataki, a cewar fadar shugaban ƙasa, na cikin manufofin gwamnatin Tinubu na tabbatar da adalci da jin kai da kuma sake farfado da tsarin shari'a a ƙasar nan. Yafiyar dai ta shafi mutane da dama daga cikin jihohi daban-daban, ciki har da waɗanda suka daɗe a kurkuku saboda ƙaramin laifi ko kuma rashin gudanar da cikakkiyar shari'a. Akwai kuma daga cikinsu waɗanda aka riga aka tabbatar da mutuwarsu a lokacin da ake tsare da su, wanda hakan ya sanya gwamnatin ta tattauna kan yadda za a gudanar da makomar hukuncin da aka yanke musu. Gwamnati ta bayyana cewar za a yi nazari kan matattun da aka saka cikin jerin waɗanda aka yafewa domin tabbatar da cewar 'yan uwansu ko magadansu za su samu cikakken bayani da kuma damar da ta dace kan shari'a. Kwamitin kula da afuwa ta ƙasa, Prerogative of Mercy Committee, shine ke jagorantar wannan tsari bisa jagorancin ministan shari'a Barista Lateef Fagbemi. Masana harkokin shari'a sun bayyana wannan mataki a matsayin sabuwar hanya ta farfado da tsarin adalci a Najeriya, inda aka jima ana zargin gwamnati da sakaci ga talakawa ta fannin shari'a. Masanan sun ce matakin zai taimaka wajen rage cunkoso a gidajen yari da kuma ƙarfafa amincewa ga jama'a ga gwamnatin Tinubu. Sai dai abin tambayar a nan shine, menene makomar waɗanda aka yafewa amma kuma sun riga mu gidan gaskiya? Masu lura da harkokin gwamnati sun ce wannan na iya zama misali na yadda gwamnati ke ƙoƙarin gina sabuwar hanya ta nuna jin ƙai, ko da kuwa ga waɗanda ba su da rai, domin tabbatar da cewar tsarin adalci ya taɓa kowa, ko mai rai ko kuma wanda ya riga mu gidan gaskiya. Barista Adam Bashir lauya ne mai zaman kansa a jihar Kano, Ya yi ƙarin haske dangane da wannan yafiya da gwamnatin tarayya ta yi, sai dai ya bayyana cewar guda cikin waɗanda aka yafewa, wato dai Honorable Faruk Lawan, ba shi da hurumin da zai iya tsayawa takara nan gaba ko kuma gwamnati ta bashi wani mukami har sai nan da shekara 10 an tabbatar da ya yi nadamar aikata laifukan da ya a baya.
To ni a iya sani na kuma iya fahimta ta da ita wannan sashi na doka, kamar misalin sashi na 212 na kundin tsarin mulkin Najeriya, wato constitution kenan. Abin da ya ba shugaban ƙasa dama ya yafiya, kuma yafiyan daman amfaninta shine don a ɗauke wa mutum hukunci saboda tausayi da jin kai, sai a tausayin mutum a masa jin kai. Wataƙila an masa hukuncin shekara 10 ne, a ce an yafe masa, ko a ce an da shi wata 6 ko wata 3 ko wata 2, ko wanda aka masa ɗaurin rai da rai a rage masa, ko wanda aka masa na kisa ma shi ma a yafe masa kisa. To amma in ka ce kuma ya sani na, ita wannan dama amfani ta kawai ta rage raɗaɗin laifi ko ta yafe hukuncin da aka ma mutum, amma ba wai ta goge shi ɗaurin a karan kansa ba. Ai shi hukuncin kotu yana nan, in ba wata kotu ba ne na sama da ita ta rushe, wannan hukuncin na nan. Da haka bai ɗauke su a matsayin dukansu tsofaffin masu laifi ba. Kawai abin da ya yi hukuncin ne da aka yi musu na ɗauri ko na wannan wanda yanzu suke kai aka yafe. Yanzu ka ce ka yafe ma mutumin da ke ya mutu, ka yafe masa hukuncin da aka yi masa na ɗauri, to me kai masa? Daman ana ɗaura mutane ne a kabari. To kaga abu ya zama kamar da a ce watakila kwamitin akwai lauyoyi a ciki kuma za su ba da shawara, za su faɗa musu ai ba yadda za ka yi shugaban ƙasa ya yafe ma mutumin da ya mutu, saboda ai ba goge wannan ɗaurin da kotu ta musu aka yi ba, hukuncin ne aka ɗauke musu.
To a ganin cewar akwai waɗanda a yanzu an yafe musu, irin su tsohon ɗan majalisar tarayya na Bagwai da Shanono, Faruk Lawan, yana daga cikin waɗanda aka yafe musu bayan hukuncin da kotu ta yi masa. Shi ya ka kalli wannan yafiya da aka yi irin waɗannan ɗin?
Eh, an yafe masa, amma kaga ai abin da nake cewa ne kamar ya ma gama zaman gidan yarin. To su abin da har yanzu ba su fahimta ba kuma ba su sami legal advice ba, proper shawarar masana, shine shi fa prerogative of mercy, wato yafiyan nan, ba ta goge hukunci. Har gobe ka kira shi Honorable Faruk Lawan cewa tsohon mai laifi ko tsohon wanda aka kama shi da almundahana ko karɓar cin hanci, duk a misali nake kawo wannan a misali. To bai sai kaga kotu ya ce maka ai shugaban ƙasa ya yafe min ba. Saboda in akwai shari'u da dama wanda suke ta magana, akwai wani shari'ar da Civil Liberties Organization zai taɓa shigar da shugaban ƙasa a 1998 akan irin wannan abubuwan.
Kana so ka ce kenan laifin nan dai da ya aikata yana nan, don haka duk da wancan yafiya ana kallonsa da wancan laifi, ba a goge laifin gabaki ɗaya ba?
Kwarai, tana nan a record ɗinsa, kuma duk inda ya je aka tambaye shi, "Have you ever been convicted?" dole rubuta, "Yes, I was convicted for the offense of kaza da kaza." Ba haka ba ya yi ƙarya.
To amma misali idan ya yi niyyar fitowa takara a yankin da ya fito, kuma kamar yadda aka bayyana cewar matuƙar wani wanda aka taba kama shi da laifi idan zai yi takara kamar ya yi disqualifying kansa ko kuma bai cancanta ya yi wannan takara ba. Wannan yafiya ta shugaban kasa za ta iya buɗe masa ƙofar da zai iya karɓar wani mukami na gwamnati ko kuma al'umma su zaɓe shi idan ya fito takara?
Abin da constitution ta ce shine conviction din su ya kasance akan wato ɗaurin da aka yi ma mutum, samun mutum da laifi da aka yi, sai ya zama laifi ne akan financial dishonesty, wato abin da ya shafi cin amana da zamba cikin aminci da ya shafi na kuɗi. Kuma wannan magana ake na cin karɓan cin hanci. To kaga it's open for interpretation, shin ya fitting ko shin ya zai faɗo cikin financial dishonesty? Lallai to kaga zargi yake masa ya karɓi, ya nemi cin hanci kuma ya karɓa, kuma ya soke sunan wata kamfani, kuma ya tashi a gaban majalisa ya yi ƙarya. To kaga akwai maganan kuɗi ya shigo, tunda abin da constitution ta dage a kai financial shi ya fito. Tunda magana yake yi na karɓan goro, to kaga ni a na fahimtar gaskiya ba zai iya tsayawa ta karan komai ba sai ya shekara 10. Sai nan da shekara 10, ya shekara 10 daga lokacin da kotu ta masa ɗauri zuwa yau, to daga ran da ya cika shekara 10 zai iya tsaya takara. Amma bai cika nan shekarun ba, ba zai iya tsaya takara ba a nawa fahimta.
To su waɗannan shekaru 10 na menene kenan?
Eh to ai ta doka abin da take gani shine bayan shekara 10 aka ma mutum horo, bayan na shekara 10 kila ya tuba ya canja hali, musamman tun da ya je gidan horo da gyaran hali ya zama mutumin kirki, ya da cikin al'umma. To ana tunanin bayan shekara 10 ya samu lokaci mai tsawon da ya sake nadama abin da ya yi, zan yi kuma ya zai sake samun dama ya zo ya gyara kurakuransa na baya.
Barista Adam Bashir kenan, wani lauya mai zaman kansa a nan jihar Kano. Kamar yadda kuka ji, cikin waɗanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yafewa akwai tsohon ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono, Honorable Faruk Lawan. Bayan hukuncin da aka yanke masa kan zargin karɓar cin hanci a lokacin da yake shugabantar wani kwamiti na binciken badakalan mai a tarayyar ƙasa. Faruk Lawan shine shugaban kwamitin majalisar da ya gudanar da bincike na almundahanar man fetur, amma daga baya aka kama shi da zargin karɓar dala 500,000 daga attajirin nan Femi Otedola domin cire sunan kamfaninsa daga cikin jerin waɗanda ake zargi da wancan almundahana. Kotun tarayya Abuja ta yanke masa hukuncin shekaru 7 a gidan yari a shekarar 2021, kafin daga baya a rage masa zuwa shekaru 5. Honorable Faruk Lawan ya bayyana cewar wannan yafiya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi lokaci ne don gudanar da sabuwar rayuwa a gare shi, inda ya ce hakan ya sabunta masa ƙaunar ƙasa da ƙoƙarin tabbatar da aikata daidai da kuma manta abin da ya faru a baya.
Kamar yadda ka sani, duk wanda ya shiga jaraba irin wanda muka shiga, kuma har Allah ya kawo mu wannan gabar, shi shugaban kasa ya zo ya yi zauna a meeting na Council of State, kuma aka wanke mu akan wannan abu, to babu abin da za mu ce sai mu wa Allah godiya, kuma shi ma shugaban kasa mai mashi godiya. Sannan muna gode wa 'yan uwa da abokan arziki da masu ƙauna waɗanda suka taka rawa kala-kala tun a lokacin da wannan abu ya same mu har lokacin da muka gama zaman da muka yi, har kuma daga fitowanmu mun samu wato gudunmawa da goyon baya daga ɗimbin mutane da fanni daban-daban. To tsakaninmu da su sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai wasu waɗanda suke abokanmu ne, 'yan uwanmu ne, kuma aminanmu ne a harkokin siyasa, waɗanda su ma mun san irin rawar da suka taka wajen goya mana baya. Fatanmu shine jaraba da muka shiga, Allah ya sa ta zama kafara a gare mu. Allah kuma ya sa wannan dukkan abin da muka yi na alkhairi a zaman da muka yi a lokacin da muke wancan waje, Allah ya sa karɓaɓɓe ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kurakuranmu Allah ya gafarta mana, Allah ya kankare mana su. Muna godiya ga shugaban ƙasa, muna godiya ga jama'a, muna kuma godiya ga ƙasanmu da ta ba mu dama na mu sake dawowa mu ci gaba da ba da gudunmawa kamar irin wanda muka bayar a baya. Allah ya mana jarabawa, mun zauna shekara kusan 3.5, kuma Allah ya sa a zaman da muka yi, wato ba mu taɓa jin cewa akwai wani abu a zukatanmu ba. Kullum cikin godiya muke wa Allah. Mun san a lokacin da muke wancan wajen mun yi Allah godiya, domin mun tabbatar nan Allah yake son mu a wannan lokacin, kuma mun mashi godiya. Kuma tun da muka fito, idan kuka kula, ba wani abu namu da ya canja. Al'amuranmu duk da muka saba yi a baya mun ci gaba, domin mun yadda lamarinmu gaba ɗaya yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yau kuma ga wani mataki sabo wanda daga yanzu to wancan abin duk da ake kallon mu da shi ko kuma ake ganin ya faru gare mu, to an fa wuce wajen. Wato duk wanda ya maka kabakin alkhairi, to ya zama wajibi kai ma ka samu dama ka saka mashi. Kuma mun gamsu da cewa daga shi kanshi shugaban ƙasa da wasu aminanmu da abokanmu waɗanda suke cikin jam'iyyar da shugaban ƙasa yake ciki, Allah ya sani sun nuna mana ƙauna, sun nuna mana kusanci. In ka ɗauka mu jihar mu ta Kano, in ka ɗauki daga cikin manyan jagororin tafiyar nan, a shi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tun sadda muke can, duk da a lokacin ba jam'iyya ɗaya muke ba, don lokacin da muke a tsare da mu da jama'an mu ba harkar jam'iyyar APC muka yi ba, amma wannan bata hana ya ci gaba da nuna mana ƙauna, ya ci gaba da nuna mana kusanci ba. Kuma tun sadda muka fito, in ka kula da mu'amalar mu, ba abin da ya fasa, mun ci gaba da mu'amala da shi. Haka mataimakin shugaban majalisar dattijai, Distinguished Senator Barau Jibrin, Allah ya sani amini ne, aboki ne, dan uwa ne, kuma duk wata irin rawa da zai taka na rage mana raɗaɗin irin jaraba da muka shiga ya taka. Haka akwai da yawa a cikin jam'iyyar APC, tun daga ƙasa har a jihar Kano har kuma a mazaɓanmu. In ka ɗauki shi kan shugaban majalisar wakilai ta ƙasa, Tajuddin Abbas, da.
Amma 'yan majalisar gaba ɗayanta to sun nuna mana kishi da ƙauna. Mu kasance mun yi tafiyar shugaban ƙasa, to muna kallon wato kama a cikin dangi muke.
Honorable Faruk Lawan kenan, guda cikin waɗanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yafewa bayan aikata laifuka da suka yi a baya. Tonin kenan. Idan muka dawo al'amuran siyasa kuwa, kai tsaye za mu leƙa jihar Jigawa ne, inda muka karɓi bakuncin Babawo Kazaure, guda cikin ahalin da suke hamayya da gwamnatin ɗan Modi. Ya ce saboda masifar da suke ciki a matsayinsu na 'yan hamayya a jihar Jigawan, suna yin ƙaura zuwa wasu jihohi makwabta sakamakon irin gashin kumar da suke fuskanta a irin mulki da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi ke yi. A don haka ma ya yi kira ga al'umma su tabbatar da sun shirya nan gaba don kawar da gwamnatin APC.
Mun shiga wani masifa a jihar Jigawa. Jama'ar jihar Jigawa sai gudun hijira suke yi, sun cika jihar Bauchi, sun cika jihar Katsina, sun cika jihar Kano, sun cika jihar Yobe. To ina ba gwamnonin jihohin nan da na Bauchi da na Yoban da na Kano da shi na Katsina, ina ba su haƙuri su karɓi 'yan Jigawa, masifa ce ta koro su. Kasan Bahaushe ya ce in ka ga ɓera ya fito daga rami ya faɗa wuta, to wutar ramin nan to ya fi wutar zafi. To masifa ce a jihar Jigawa. Talakawan jihar Jigawa sun shiga wani yanayi, ba ci ba sha, ga talauci. Jigawa ta yi cik. Wannan gwamnan ya kasa tuƙin nan, tuƙin ganganci yake. Yaya mutane ba za su gudun hijira ba su tafi su nemi sawa ba? To jihar Jigawa tana cikin wani hali. Mutanen Najeriya da hukuma ta tallafin duniya, ki zo ki taimaki talakawan jihar Jigawa. Jigawa za ta zama kango, daga gwamna sai ma'aikatan gwamnati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ruwan sha, ba ilimi, babu, babu, babu. Ma'aikata ba sa jin daɗi, kowa ma baya jin daɗi. Jam'iyyar ma ta APC ta rushe. To wannan yanayi da muke ciki a jihar Jigawa, muna neman taimakon malamai. Jigawa za ta ruhe, Jigawa tana cikin wani hali, Jigawa mun rasa ina ta dosa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Honorable Babawo Kazaure kenan, guda cikin masu hamayya da gwamnatin ɗan Moɗi ta jihar Jigawa. Idan muka dawo jihar Kano kuwa, za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Garko, inda matashi Abba Ibrahim Dal ke yaba wa shugaban ƙaramar hukumar su kan rawar da yake takawa wajen kawo wa yankinsa ci gaba.
Zababben shugaban ƙaramar hukumar Garko, Alhaji Saminu Abdullahi Garko, bisa ayyukan alheri da ya zo yake shimfiɗa a ƙaramar hukumar Garko. Mun yi shugabanni a ƙaramar hukumar Garko, tun da ake Garko ba a taɓa yin shugaba kamar sa ba. Ƙasa da shekara 1 da ya gasa ofis, shugaban ƙaramar hukumar Garko ya yi aiki na titi daga kwanan Lamire zuwa cikin garin Lamire, mazaɓa Kafin Malamai kenan. Shugaban ƙaramar hukumar Garko ya yi gina blocks na Islamiyya a mazaɓar Gurjiya a ƙaramar hukumar Garko. Shugaban ƙaramar hukumar Garko, Alhaji Saminu Abdullahi Garko, ya gina block na firamare a cikin garin Garko. Ya zo ya ɗauki ɗalibai 'ya'yan ƙaramar hukumar Garko maza da mata sama da mutum 100, ya kai su makarantar koyon aikin jinya a ƙaramar hukumar Garko. Kuma insha Allah mu 'yan ƙaramar hukumar Garko, birni da ƙauye, muna nan za mu zaɓi ciyama a kowace irin kujera tsaya insha Allah. Kuma akwai wani titi da ya tsaya wa duk wani ɗan ƙaramar hukumar Garko a ido, ya toshe mana hanci, shine titin da ya tashi daga Kwanar Buɗa zuwa cikin garin Dal. Wannan titi ya haɗa manyan mazaɓu da suke ƙaramar hukumar Garko, ya haɗa da mazaɓar Zakarawa, Garko, Raɓa, Kwas zuwa cikin garin Dal. Kuma titin ya tashi da Kwanar Buɗa zuwa tsakiyar garin Dal. Mai girma ciyaman, mun san kana ƙoƙari kan wannan abin, dan Allah a ci gaba, insha Allah za mu zaɓe ka kowace irin kujera.
Za a iya cewa dama bayan ka yi yabo kuma yi ne kake so ka yi gaisuwa da roƙon iri domin ka bayyana wannan ayyuka da suke ci muku tuwa ƙwarya.
A to ai dama abin da ya kani kenan, ni ba iya yabo ne kani ba, abin da ya kani ya za a yi ƙaramin kuma Garko ta tsira, kuma mun samu mutumin kirki zai ci da Garko gaba insha Allah. Go again, go again, go again.
Matashi Abba Ibrahim Dal Garko kenan daga jam'iyyar NNPP jihar Kano. Sai dai yana yaba wa ahalin siyasar jam'iyyar NNPP. Gefe guda muka karɓi bakuncin Aminu Gurgu Mai Fulo da ya ce akwai wata ɓoyayyar badakala da gwamnatin Kano ke yi wadda a yanzu suka kasa karewa. A don haka ya ce biyan kansuloli da aka yi a jihar Kano akwai zargin an karkatar da wasu kuɗaɗe bisa waɗannan dalilai da ya zayyana.
Na ɗauka 'yan bani na iya da 'yan kukuma da 'yan baranda su ne za su zo su kare wannan gwamnatin bisa zarge-zargen da ake mata da an karar da ita ta yi taka tsantsan wajen yin approval, amma approval ɗin nan baya isa ga mutane ko kuma sai an samu wakaciwa tashi zarge-zargen da ake. Sai suka turo 'yan kan zagi, 'yan kan zagin nan da 'yan kukuman nan mutanen jihar Kano su ne musu kallon ganga babu bilifi. Na ɗauka kansilolin nan biliyan 15.6 da biliyan 5 wanda 'yan bani na iya suka karanta ta fi tsohuwar gwamnati, waye mutu waye ya farko, za su zo ƙarƙashin su suka ta Madobi su zo su ji Aminu Gurgu mai fulo ƙarya kake, ba a mu da takardu a hannu ba. Dukkan wannan approval ɗin na gwamna ya isa gare mu ma'aikatan jihar Kano. Approval biliyan 5 5 sau uku 15, biliyan 2 2 sau biyu 12, haɗa mun zai baka biliyan 27. Ma'aikatan jihar Kano ba ɗan kan zagi ba, su ne za su zo su ce Aminu Gurgu mai fulo ƙarya kake. Biliyan 27 nan da gwamna ya fitar sun isa gare mu. Ba a yi zarge-zargen da suka yi zargin na tsohuwar gwamnati ko gogo ma'aikaci za a kai shi wajen gogo ko ɗan kwangila da tantance shi, in kuɗin ka ne kaza ne kaza za ka bayar. Babu wannan zarge-zargen irin na tsohuwar gwamnati da ake muku a kai, irin wannan abubuwan da ake famu. Na ɗauka su ne za su zo su kare, ba ɗan kan zargi ba. Wannan dai gwamnati ake mata zargi, mai girma shugaban ƙasa ya ba da biliyan 3 a biya masu rusa wajen wata 18, an kai su wani banki a Faransa Road, gaba kaɗan za mu faɗi sunan bankin, an dankare ana fa amfani da kuɗin ruwa, in ji intelligence report ɗina. Wannan dai gwamnatin ake mata zargi da dumbuza kuɗi miliyan goma goma so 44, miliyan 4,400,400. Kai hasali ma gwamnati bai sani ba. Na ɗauka dai wannan gwamnatin za ta yi kataka tsantsan. Tsohon kwamishinan ilimi ya ce masu tafi da makarantu su yi godiya ga gwamna, an ba da naira miliyan tara tara kowanne ya buɗe sabon akawun. Aka ce da tsohon akawun, aka ce ba tsoho sabo za mu yi amfani da shi. Yau ba sabon ba tsoho, gangaren ka bincika ina aka saka ina aka aje. Saboda haka gwamnatin nan ta taka tsantsan, saboda shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin ina guje Abba white paper muka yi masa wajen wawure miliyan 600 na zaizayar ƙasa da aka bayar a jihar Kano. Saboda haka ina tabbatar maka idan tsautsayi ya faru yan APC suka karɓi gwamnati, balle mu ne PDP za mu karɓa, muna da afuwa da sassauci cewar wasan kuran da za su yi da Abba kare ba zai ci ba. Saboda haka muke an karar da gwamnati ta yi taka tsantsan, amma yan ba muna iya da yan gwamnati suna rusa abubuwan da gwamna baya an bincike da la'akari da abubuwan da ke tafiya da dawa. Mutumin da aka fitar da naira miliyan goma goma so 44, miliyan 4,400, ya ce bai san an fitar ma, bai ma sani ba, shine zai san ana zargi kamar yadda suka yi zargi cewar gwagwata ta je gaban ma'aikaci sai ya je gabanta ko dan kwangila cewar sai ya an karɓi kuɗaɗe a hannunsa bila adadin. Shine zai san yanzu ana ɓata masa gwamnati, ana zargin kamar yadda suka zargi su gwaggo da karɓar kuɗi a wajen mai garatuti, shi ne zai sani. Saboda haka ya kamata Abba kai taka tsantsan, ka tsaya ka duba ka bincike wannan gwamnatin. Ko Habu Fage da na san shi a Pilgrim Board wanda yake mutumin kirki shine zai zo ya karɓi ma kuɗi a hannun wani. Ya kamata a tsaya a duba.
Sai dai kuma Aminu Gurgu mai fulo daga jam'iyyar PDP ina sukar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muka karɓi bakuncin ahalin Kwankwasiyyar irin su Alkali Sanusi Abdullahi Dala, inda ya ce gwamnatin Kanan ba ta da waɗanda suke kare ta, a don haka kwarawa ne da ba su gane yadda ake kare gwamnati ba. A don haka ma ya kira ga gwamna ya ba shi ƙarfi don tabbatar da kare gwamnatin Kanan.
Mai girma gwamna, gaskiya kana buƙatar kwarawan asali, sabili da lutunan ɗinka kuratai ne a siyasa, ba su kwarance ba. Kai ga ka kumanda ne na yaƙi, dukiyar jihar Kano ka kare ta, baka yadda kowa ya ci ba, kuma kai baka yadda kai sama da faɗi ba. Amma na kusa da kai mafi yawan su kuratai ne, ba san yaƙi ba, yaƙin siyasa ba shina ba. In ka bani kayan aiki za ka kalla aiki, zan share maka ainihin maƙiyan ciki da na waje kashi 40 da 100. Kowa shi na adala a zaɓen ka da aka yi a INEC Collation Center, kwana muka yi muna kumfan baki, kuma nisa da muka yi kace kace da DPO, saboda returning officer din dan gandujiya ne, kuma duk ga yan gandujiya an kawo su a wajen ana ɓata ma kuɗi. Ce ban yadda ba, na yadda riga. DPO ce in fita, nace kai ma DPO fita, nace kai DPO, you have only one right as a DPO, ni kuma ina da two right as delegate and I am indigenous of Dala. Me muka kace kace muka sama muka kasa akan guri akan mai girma gwamna, ga bindigogi a jikin su da shi da yan sanda, amma ban ji tsoron su ba saboda kai dai ka zama gwamna din, kuma ka zama din. To ranka da kuma ni sai a banni a baya, sai a bani da kuturun bawa. Ka bani kayan aiki, kai kallon aiki.
Waɗannan mutanen masu malolo, idan ka bani ainihin drone, jirgi mara matuƙi, zan harbo kansu. Wannan malolan zan fasa shi. Ina su Audu tsiya-tsiya, zan wurga musu ainihin drone, sai dai su ga garwashi. Ina su wani cakwaikwaiwa na Madobi mai karyawar shi dan Kwankwaso. Ai duk wannan, ai wannan tsuntsuwar cakwaikwaiwa, ai a can aka santa a Daburau. Ba ta da wannan gantaka. Kwankwaso gari ne na masu daraja.
Alkali Sanusi Abdullahi Dala kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wani lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.